Dalilan da suka sanya kwamandan Hisba ya sauka daga mukaminsa biyo bayan jawaban Gwamna Abba Kabir Yusuf. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya nuna damuwa kan salon wasu ayyukan da Hisba take a jihar Kano. Gwamnan na jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya nuna damuwarsa kan salon da hukumar Hisba ke bi wajen yaƙi da masu aikata baɗala a jihar, yayin da yake jawabi a wani taro da ya yi da limamin jihar a gidan gwamnatin jihar ta Kano. Gwamnan ya ce Hisba hukuma ce mai albarka da aka ɗauke ta da martaba, aka kuma damƙa ta a hannun bayan Allah da ake kallon su wato waɗanda za su iya jagorantar ta. Gwamnan ya ce sun ɗora musu amanar al'ummar jihar Kano, mazansu da matansu, sannan da amanar mu kanmu, in ji shi gwamnan kenan, a matsayinmu na shugabanni. Abba Gida Gida ya ce ma'anar yin hukumar Hisba shine ta yi abin da yake daidai wajen kawar da barna, sannan a baiwa gwamnati shawara. Gwamnan ya ce wai saɓanin haka, gwamnan ya ce hukumar ta bige da aikata wasu abubuwa da ba su cancanta da ita ba. Gwamnan ya ƙara da cewa ya ga wani bidiyo da ya tayar masa da hankali na yadda ma'aikatan hukumar ke kama waɗanda suke zargi da aikata laifi. Gwamnan ya ce ya ga wani bidiyo inda ma'aikatan hukumar Hisba suka je wurin wasu matasa da ake zargi da aikata laifi, amma yadda aka ɗebo su ana dukansu da gora, suna gudu ana bin su da gora ana taɗe ƙafafunsu, ana ɗebo su kamar awaki a jefa su cikin mota. Allah ya kiyaye, idan ƙashin bayan wani ya karye ya gama yawo har abada. Gwamnan ya ce wannan kuskure ne babba. Ya ce ka rungume matashiya ko matashi ka jefa shi kamar akuya cikin mota, wannan sam ba daidai ba ne. Ya kuma ce wai ya ga wani bidiyo inda aka je ɗakunan ɗaliban jami'ar Bayero, har ɗakunan su ana duka ana rungumo su ana jifan su cikin mota. Hakika wannan batu akwai gyara. Gwamnan ya ƙara da cewa dole ne hukumar ta sake salo a dabarunta na yaƙi da baɗala a jihar, saboda a cewarsa an saka hukumar Hisba ne don ta yi wa addinin Musulunci hidima, amma idan ta bi wannan hanya ba za a sami gyaran da ake so ba, domin waɗanda ake ƙoƙarin su gyarun sai su kangare. Ya kuma ce Allah ya kiyaye, idan waɗannan yara suka kangare musu to ba su san halin da jihar su za ta shiga ba. Abba Kabir ya ce abin da ya kamata hukumar ta riƙa yi shine ta riƙa fita tare da 'yan sanda da 'yan civil defense da jami'an DSS wuraren da ake aikata baɗalar a Kano, don a kamo su a kai su ga hukuma ba tare da cutar da su ba. Gwamnan ya kuma ce Allah baya son tozarci, kuma duk zunubin da mutum ke yi Allah baya son a tozarta shi. Ya ce kun fi ni sanin haka, kamar yadda ya shaidawa limaman. Inda za ku riƙa hawa mumbari kuna wa'azi da faɗakarwa, insha Allahu za a samu sauyi a ɓangaren tarbiyyar matasanmu, in ji gwamnan kenan. Gwamnan ya kuma ce lallami da jan hankali cikin lumana shine abin da zai sa fitinannen mutum ya yi nadama kan munanan ayyukan da yake aikatawa. Biyo bayan waɗannan kalmomi da gwamnan ya faɗa na jihar Kano, ya sanya kwamandan na Hisba ya ji gwiwarsa ta yi sanyi, inda ya bayyana cewa ya sauka daga wannan mukami domin yana jin cewa ba zai iya aiwatar da abin da yake shirin aiwatarwa ba, ba zai samu haɗin kai daga gwamnatin jihar Kano ɗin ba. Ya dai fatan alkhairi ga gwamnatin ta jihar Kano, ya kuma yi wa al'ummar jihar Kano fatan alkhairi. A biyo ma shiri na gaba a tashar mata ARA Digital.